To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirin Da Mai Kama na wannan makon. Shirin Da Mai Kama shiri ne da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam take ɗaukar nauyin kawo muku daga nan Liberty TV da kuma rediyo a kan mita 300.3 a zangon FM. Masu kallo da sauraro, kuɗan dakace mu.
Kiɗa a ruwa mai tada hankalin dodo, dodo rudo uban dodo Ganduje. Ka ji kiɗan da 'yan Tatsine ba sa so. Dodo yana cikin kogo, kogo wuta ta cinye shi murus.
Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka sani, shirin Da Mai Kama shiri ne da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam take ɗaukan nauyin kawo muku. Mu kuma muke zagayawa lungu da saƙo domin zaƙulo muku irin waɗannan ayyuka na alkhairi da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi. To a makon da muke ban kwana da shi ne gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta karɓi bakuncin shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari domin buɗe wasu muhimman ayyuka da aka yi a jihar Kano, wanda ita kanta gwamnatin tarayya ta yi da kuma gwamnatin jihar Kano. Ayyukan kuwa su ne kamar haka: akwai tashar Tsandauri, wacce haɗin gwiwa ce da gwamnatin jihar Kano aka gina wannan tasha, wadda za a ringa kawo kaya daga Legas zuwa Kano, wanda ɗimbin al'umma da suke arewacin Najeriya da ma wayanda suke wajen Najeriya, wanda suka kama da Nijar da sauran ƙasashe wayanda suke kewaye da wannan yanki, za su amfana da wannan. Akwai kuma cibiyar kansa, wato cibiyar kula da masu ciwon daji, wanda ita ma gwamnatin jihar Kano ta yi wannan aiki, kuma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari shi ma ya zo domin buɗe wannan cibiya, wanda aka sa mata sunan matar gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Hafsat Abdullahi Umar Ganduje Cancer Center. To masu kallo da sauraro, bara mu fara da tashar Tsandauri, wacce aka fi sani da Dala Inland Dry Port, wadda aka yi ta a ƙaramar hukumar Kumbotso, wadda wannan tasha za a ringa kawo kaya, 'yan kasuwa da dama ne za su amfana da wannan tasha, wadda aka yi dogon layi. Jirgin ƙasa ne zai ringa tawowa da kaya daga can ƙasar kudu zuwa jihar Kano, sannan mai kaya ya zo ya ɗau kayan shi, wanda a da in ba a manta ba, 'yan kasuwa da dama suna kuka da cewa sakamakon yanayin hauhawar farashin kaya, suna fa kuka da cewa sai sun je sun biya kuɗin kaya, an kawo musu kaya, sannan su zo su raba wa al'umma. To yanzu a wannan tasha da aka yi za ta kawo sauƙi ga su 'yan kasuwa, wanda 'yan kasuwa da dama za su amfana da wannan tasha, domin za a ringa kawo kaya daga ƙasashen can kudu zuwa jihar Kano, sannan masu kaya su ma su zo su ɗauki kayansu. Ba ma jihar Kano ba, daga jihar Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, amma da ƙasar Nijar, duk za 'yan kasuwa za su iya zuwa su ɗauki kayansu a nan. Wannan kuma tasha akwai jami'an kwastam, akwai jami'an immigration waɗanda za su ringa kula da yadda za a ringa yin shige da fice. Mai girma Janar Muhammadu Buhari shine ya jagoranci buɗe wannan tasha, wanda za mu je mu kalli yadda aka buɗe wannan tasha.
Kano, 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 mai dala har da Gwauran Dutse Kano, gaba dala da ƙofofi a Kano, tushen demokuraɗiyyar mu Kano, mai ga kasuwa ƙasar cinikin mu Kano, a Najeriya ƙasar Hausar mu Kano, mai gwamna maganin wani gwamna Kano, ashe Ganduje jarumi ya gyara Kano, ango na gwaggo sai maman mu Kano. To Gawuna ba sa'an yaro ba, birni da karkara sun karɓa, na Murtala magajin baba, su ja da kai ba za su iya ba, to riƙe irir Ganduje, 'yan Kano ba za mu yi raki ba.
Gawuna ne magajin baba.
Birni da karkara sun karɓa.
Da kuma da ɗan Salagaro an gama gurin su kenan. Babu tantama, Gawuna Garo mun bi zaɓin mu. Yan uba ku kauce nan. Al'ummar
Around to inspect the detachment of the military, the Air Force and the Navy. What a historic and monumental event we are witnessing today. As you can rightly see, the official unveiling of the Kano Inland Right performed by His Excellency the President, Commander-in-Chief of the Armed Forces, Buhari GCFR of the Federal Republic of Nigeria. Today.
Ango na gwaggo sai maman mu Kono. To Gawuna ba sa'an yaro ba, birni da karkara sun karɓa. Na Murtala magajin baba, su ja da kai ba za su iya ba. To riƙe irir kwangan duje, yan Kano ba za mu yi raki ba.
Gawuna ne magajin baba.
Birni da karkara sun karɓa.
Da kuma da ɗan Salagaro an gama gurin gusu kenan. Babu tantama, Gawuna Garo mun bi zaɓin mu.
To, barkanmu da dawowa. Bayan mai girma Janar Muhammadu Buhari ya jagoranci buɗe wannan tasha tare da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai aka wuce fadar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero domin ziyara da kuma gaisuwa. A wannan ziyara ne aka buɗe wani katafaren soro wanda na tarihi wanda ake cewa Soron Ingila. Kuma bayan an yi wannan ne mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi jawabi na godiya da kuma bayyana irin aikace-aikacen da gwamnatin jihar Kano ta kawo wa jihar Kano masu mahimmanci. Wanda bayan ya yi nasa jawabin ne sai mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari shi ma ya yi nasa jawabin, amma cikin harshen Turanci.
Da aka yi don buɗe wannan majalisa, wato Soron Ingila, da shugaba ya gudanar. Babu shakka wannan abin alfahari ne ga jihar mu baki ɗaya. A tsawon shekaru kusan 3 da Ubangiji ya ba mu halifancin magabatanmu, mai girma shugaban ƙasa ya zo gidan nan sau uku, wanda ya tabbatar da ƙaunarsa ga wannan gida da jihar mu, musamman yadda muka san tarihin zumunci da ƙauna da ke tsakaninsa da mahaifinmu marigayi Sarkin Kano, wanda ya koma ga mahaliccinsa yau kusan shekara 9 da suka gabata. Muna addu'ar Allah ya jaddada masa rahama da sauran magabatanmu baki ɗaya. Wannan ziyara ta musamman ce ta jaddada tarihi, inda Ubangiji ya nufe mu da ƙara gina wannan majalisa, wato Soron Ingila, wanda tarihinsa sananne ne. Allah ya sa wannan aiki ya zama alhairi a gare mu da waɗanda za su biyo bayanmu da jihar mu baki ɗaya. Mai girma shugaba, a tsawon shekaru kusan 3 da muka yi a matsayin shugaba na daular Kano, Ubangiji ya yi mana ni'imomi da babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Mun ziyarci ƙasashe da dama don kawo ci gaba, ƙara danƙon zumunci da ƙasarmu da Najeriya, da kuma bunƙasa harkar kasuwanci wanda Kano ta yi fice a kai bisa tarihi. Mun je ƙasa mai tsarki, wato Saudi Arabia, inda masarautar ƙasar ta karɓi baƙuncinmu har muka gama ziyara muka dawo. Mun je ƙasashen Gambia da Morocco da Algeria, inda duk shugabannin ƙasar su suka karɓe mu da girmamawa. Haka kuma a Senegal, inda shugaban ƙasar ya karrama mu da lambar girmamawa mafi daraja, wato CNOR ta ƙasar. A nan gida, gwamnatin tarayya bisa shugabancinka ta karrama mu da lambar girmamawa ta CFR. Haka kuma an girmama mu da ba mu muƙamin shugaban jami'ar Kalaba.
Wato Chancellor, University of Calabar. A nan jihar Kano ma an ba mu shugabancin jami'a mai zaman kanta, wato Chancellor na Al-Istiqama University da ke garin Sumaila. Sannan a sati 2 da suka gabata, hukumar shari'a ta jihar Kano ta aiko mana da karramawa ta jakadan zaman lafiya, wato JP, Justice of Peace. Haka kuma a kwanakin baya mujallar Forbes, wato Forbes Magazine, wacce sananniyar mujalla ce a duniya, ta karrama mu da matsayin sarkin da ya fi kowane sarki fice a fagen kishin ƙasa da son ci gaban al'ummarsa, ba a Najeriya ba, a nahiyar Afirka baki ɗaya, a shekarar da ta gabata, wato 2022. Wannan girmamawa girmamawa ce ga ƙasarmu Najeriya, ba tawa ni kaɗai ba. Dukkanin waɗannan darajoji da muka samu sun gudana ne ba don mun fi kowa girma ko wayo ko ƙarfi ba. Ubangiji shi ya nufi haka cikin ikonsa, kuma mun gode masa wannan ni'ima da ya mana, alhamdulillah. Haka kuma ya zama wajibi mu gode wa shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari, GCFR, da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR, waɗanda a zamaninku ne dukan waɗannan abubuwa da na lissafa suka wakana. Allah ya saka muku da alkhairi, ya sa ku gama lafiya. Ya zama wajibi kafin na ƙare jawabina na yi godiya ga shugaba saboda
Myself, we do what is at the radio called Ajawaya. I go back to the I think this system is good. It's good in the sense that our traditional institutions are respected and are honored. It's very important. That means we have understood the politics. We are respecting people from the bottom upwards. And this is common sense because people matter. What the children see now is what they will hope to be in the said. I don't have much to add. What he said and what His Majesty. But I remain ever grateful for the opportunity given me to be associated with this institution. Your Excellency, Your Majesty, I wish you the best of luck. In your speech, I tried and understand how much you have gone through in 3 years. And with your age and with this institution, I honestly, we keep on praying for you. You have already achieved a lot, and you are very young in this position. We thank you very much.
To daga nan kuma sai cibiyar kula da masu ciwon daji da kuma duba su wanda gwamnatin jihar Kano ta gina. Gwamnatin jihar Kano ta kashe biliyoyin nerori wajen gina wannan cibiya ta kula da masu ciwon daji, duba da irin yanayin yadda ake fama da ƙarancin asibitutuwa da za su ringa kula da irin masu wannan ciwo. Gwamnatin jihar Kano ta ga dacewar gina irin wannan asibitin a jihar Kano wanda zai taimaki al'umma da dama. Kuma asibitin an gina shi ne kuma an yi shi an sa kayan aiki na zamani, wanda shi ma mai girma Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa, shi ma ya jagoranci buɗe wannan katafaren asibiti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. President of the Federal Republic of Nigeria, Muhammadu Buhari, you are most welcome to Kano State Cancer Treatment Center.
This cancer treatment center is to reduce medical tourism abroad for the people of Nigeria and even for the people of West African countries. Your Excellency, I now request for your commission on this project.
Your Excellency, thank you very much for your foresight and for the infrastructure you are putting to make not only medical tourism but other tourism are necessary. Thank you very much.
To daga nan kuma za mu tsinduma mu wuce wato katafariyar gada ta Hotoro, wadda gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kashe ita ma biliyoyin nerori domin gina wannan gada, wadda ita ma gadan nan aka yi mata lakabi da sunan shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Shi ma a dai wannan rana ne shi ma aka ƙaddamar da wannan gada. Gadan nan a lokutan baya, lokacin da babu gadan nan, ɓangaren nan na Hotoro ya fuskanci ƙalubale da dama wajen rashin hanya mai kyau, kuma sabida cunkoson jama'a. Gwamnatin jihar Kano ta ga dacewar gina ita wannan katafariyar gada a wannan waje, kuma gadar an yi ta ne ta zamani kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta faɗa, kuma al'umma suka gani suka shaida.
Excellency, also you are to commission another project which coincidentally you laid the foundation. That is the Tiga Hydroelectricity at Tiga. But we learned that because of time factor, you will not be able to commission that project. But we saw it under the screen, and we will make arrangement for you to come back again and commission that project. Your Excellency, we also thank you for those projects that you commissioned today. In particular, the Muhammadu Buhari three-level interchange. That interchange is a very important junction for commuters in Kano State. We could recall that people coming from Chad Republic, from Niger, from the Cameroon Republic, even from Central African Republic, the northeastern states of Nigeria, including Jigawa, the major entrance into Kano State is that junction. As of today, people don't even know the time that they pass that junction. We thank you, Mr. President, for commissioning that project. Another important project, Your Excellency, is the Aliko Dangote Skill Acquisition Center, which you just commissioned. That Skill Acquisition Center is built based on our observation that many secondary school leavers don't have job to do, and they are mounting year after year. Many university graduates don't have job to do, and some of them, most of them are not even employable. So we undertook a study here in Kano State, and we discovered that there are 20 skills, if acquired, immediately that person will be self-employed. So we decided, we employed a consultant, and he recommended for the purchase of such equipment. The skills that are being taught, Your Excellency, include automotive machines, automotive body repair, carpentry and joinery, computer hardware engineering, electrical electronics, welding and fabrication, engineering fittings, refrigeration and air conditioning, leather works and shoemaking, hairdressing and beauty therapy, automotive electronics, block and concrete works, business and computer studies, electrical installation, renewable energy, metal machining, plumbing and piping, dressmaking and fashion, catering and hospitality, and technical drawing. We thank you, Mr. President, for that.
To masu kallo da sauraro, kada a sha'afa, shirin Da Mai Kama ake kallo da sauraro daga nan Liberty TV da kuma rediyo akan mita 103.3 a zangon FM, wanda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje take ɗaukar nauyin kawo muku. A makon dai da muke ban kwana da shi ne a ranar dai da shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya ziyarci Kano domin buɗe irin waɗannan katafarin ayyuka da gwamnatin jihar Kano ta yi wa al'ummar jihar Kano da ita kanta gwamnatin tarayya wanda ta yi. Shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya jagoranci a ministoci da kuma gwamnatin jihar Kano su ma domin su ga katafariyar data center wanda ita ma aka tabbatar da ita ce ta farko a nahiyar yammacin arewacin Najeriya, wadda ita ma gwamnatin shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ita ce ta yi wannan data center, wanda za mu je mu ga yadda aka jagoranci buɗe ita wannan data center.
Furthermore, Your Excellency, it is a Tier 4 data center, the highest anywhere in the world. And this is the best data center in Nigeria, only tier 4 besides it. And it is the first data center in northern Nigeria. Also, reliability, the reliability of data center based on the global standard is 99.999%, almost 100%. And furthermore, we have so many facilities here. At the same time, we have office space. So, Your Excellency, this is part of our major legacy within the digital economy sector.
President has commissioned, because as ministers, we are only his lieutenants. Whatever we partake in, we are doing on his behalf. It is his mandate. And Mr. President has directed us to complete this project as part of NICTIF 2, National Information and Communications Technology Infrastructure Backbone. NICTIF 2 covers the significant part of northern Nigeria and some state in the southern part of the country, while NICTIF 1 covers the southern part of the country with some few places in the northern part of the country. So Mr. President came here in person to commission the project because we implemented on his behalf. And the implementing agency is the Nigeria Galaxy Backbone Limited, which is a federal government-owned company. And secondly, as you said, this is the first ever data center in northern Nigeria, but it is the first ever public data center in northern Nigeria with this capacity or with these facilities. It is the best in Nigeria, not only in the northern part of the country. And thirdly, there is no any data center above this in the whole world, because Tier 4 data center is the best all over the world. That is why the reliability is 99.999%, which is almost 100%. So by implication, this is the best.
To masu kallo da sauraro, wannan kenan kaɗan daga cikin irin aikace-aikacen da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi cincaɗawa al'ummar jihar Kano. To daga nan kuma za mu tsinduma cikin ci gaba da yaƙin neman zaɓe da ake ci gaba da yi. A makon da muke ban kwana da shi ne gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da mataimakinsa suka jagoranci tawagar gwamnatin jihar Kano zuwa ƙaramar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji domin ci gaba da yaƙin neman zaɓe, neman al'umma, wanda kar ku manta cewa a kwanaki ƙalilan ya rage a yi zaɓe, babban zaɓe da yake karatowa na shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun wakilai. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci tawagar gwamnati a zuwa wa'annan ƙananan hukumomi, inda aka gabatar da gagarumin taro a wa'annan ƙananan hukumomi. Kuma a nan ne gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa wasu daga cikin 'yan takarkaru wato tuta wacce take tabbatar da cewa ta takara kuma a jam'iyyar APC, wanda za mu je mu ji jawabi daga bakin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Da za ta yi kyau tun ran Laraba ake ganewa. Saboda haka yau Laraba, Juma'a za ta yi kyau, za a yi zaɓe in Allah ya yarda. Duk wanda aka gabatar a wannan guri za su.
Canja. Siyasa yanzu al'amari ne na hankali, al'amari ne na ilimi, al'amari ne na sanin makama. Saboda haka waɗanda muka tsayar, gwamna da mataimakinsa, ina so ku auna ku gani, jam'iyyun nan sun tsaida gwamna da mataimakinsa masu nagarta irinmu, masu sanin ya kamata irinsu, masu wanda suka laƙanci mulki kamar waɗannan. Kai, me aka ce ne? Daga liman saiwa, daga liman saiwa. To ga na'ibin, kuna son sa? To ku daga hannun gani. Oh, alhamdulillah. To ga na'ibin na'ibi. Wai fire! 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 Za ku zaɓe shi? Kuna son sa? To ku daga hannun gani. Ah, alhamdulillah. Sannan kuma akwai wanda za su yi aiki da su, dattijon alheri. Kuna son sa? A daga hannun gani. To jama'a, kamar yadda muke bayani, mun zaɓo waɗannan ne domin mun san ƙwarewarsu. Muna tabbatar maku za su yi maku wakilci mai kyau. Kuma gwamna da mataimakinsa, duk ayyuka da muka yi, wanda muka gama, alhamdulillahi, wanda ba mu gama ba, su za su ƙarasa waɗannan ayyuka. Kuma domin masu hikima ne, za su ƙirƙiro sababbin ayyuka. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala su yi aiki wanda ya fi wanda Ganduje ya yi. Muna so su yi aiki fiye da mu, domin duk uba na gari so yake ɗansa ya girma shi ma ya fi shi aiki. To Allah ya taimake su. Sai kuma magana babba, yau kallo ya koma sama, shirwa ta tashi da giwa. Sai maganar shugaban ƙasa. Maganar shugaban ƙasa, mun yarda cewa Arewa, tunda mun yi shekara 8 muna yi mulkin jam'iyyar APC, mulki ne na karɓa-karɓa. Saboda haka yanzu mun yarda cewa mulkin nan a kai shi ƙasar kudu, musamman a ƙasar Yarabawa. Saboda haka wannan kun san wanda za mu zaɓa a matsayin shugaban ƙasa? Na farko ga sunansa zan lissafa. Asiwaju, dama sunansa Ashiru ne. Bola, dama sunansa Bala. Ahmad, sunansa Ahmadu. Tinubu, sunansa Tanimu. Saboda haka kun ga ai kaya ne ya tsinke gindin kaba. An ce mutanen
To wannan kenan. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Da Mai Kama na wannan makon. A madadin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da take ɗaukar nauyin kawo muku shirin, sai ma'aikatar yaɗa labarai ƙarƙashin jagorancin Comrade Malam Muhammad Garba wadda take sanya ido don ganin shirin ya zo gare ku. Aminu Nuruddin Amin shine mashiryin shirin. Ni Sadiq Muhammad Fage na gabatar daga nan Liberty TV da kuma rediyo akan mita 103.3 a zangon FM tashar 'Yanci nake cewa sai wani makon Allah ya kai mu.